5G cibiyar sadarwa ne na mataki na biyar. A baya akwai matakai da dama irin su 4G, 3G, 2G da kuma 1G. Wannan duka networks ne da muke amfani da su domin biyan bukatunmu na yau da kullum, daga tura messages, receiving na call da sauransu, har abin da ya kai internet da ya kan 3G zuwa 4G, yanzu kuma 5G, har ana tunanin yin 6G da ma wani abu makamancin haka. 5G network ne kamar duk sauran network da muka sani, daga 4G in 3G da sauransu, sai dai shi ya bambanta ta yanayin ƙarfi da yake da shi da kuma yanayin saurinsa da abubuwa da dama da aka ƙara a kai. Kamar yadda muka sani, ko da wayoyinmu ne daga kamfani da muke siya, misali kamfanin Tecno, idan yau ta yi waya mai kyamara 64 megapixel, in za ta sake yin wani waya nan gaba, za ta nemi wani abu da za ta ƙara domin wayar ta samu karbuwa da sauransu. So haka network shi ma, a duk lokacin da muke amfani da network muna buƙatar ƙarin ƙarfi da sauransu. Misali, daga shi kan 3G in daga farko kan 1G muka dawo 2G, muka dawo 3G, har muka zo 4G, mukan iya yin browsing, video calls da sauransu. A yanzu kuma akwai 5G da ya zo domin sauƙaƙa wa mutane aiki akan intanet da sauri. Daga downloading na abu ko ma me kake so kai akan intanet, za ka yi shi cikin sauƙi, cikin kankanin lokaci, a ƙarƙashin fasahar mara waya, mana wireless technology connection. Ya idan ka duba yanzu wayar ka, ba sai ka sa antenna ko wani abu kake browsing ba, za ka iya browsing daga ko ina da 4G naka a ko ina, sannan kuma za ka iya browsing mai ƙarfi. Haka shi ma 5G in yake aiki, sai dai a yanzu ba kowace ƙasashe ne aka yi installing na 5G da sauransu ba, amma wayansu ƙasashen irin su UK, US, China da sauransu, a bangarori da dama za ka iya samun wayannan networks na 5G in ka gwada ka ga. Akwai wayoyi da dama da suke supporting 5G. Akwai Samsung, iPhone, OnePlus, Nokia da sauransu. So wayannan kamfanoni su ma sun kirkiro wayoyin da za ka iya amfani da 5G a cikinsu. Wayansu wayoyin kuma har yanzu ba su kai matakin 5G ba, amma dai muna jira mu kalla daga yanzu zuwa shekara mai zuwa wayannan kamfanoni su ma za su shiga jerin wayoyin da za su yi amfani da 5G. So wannan shine takaitaccen bayani akan 5G. 5G network ne kamar kowane network na waya, sai dai ya zo da ƙarfi, fast da sauransu. 5G network ne kamar sauran network da muka sani, 3G, 2G, 1G da sauransu. So shi ma ya zo, amma da ya sauƙaƙa wa mutane abubuwa da dama. Misali, yanayin da muke browsing, za ka yi browsing da cikin sauri da sauransu.